Na gaba wanda yake shi ma muhimmanci a zamantakewa ta aure shine ki yi ƙoƙari kar ki kasance 'yar ra'ayin riƙau, 'yar ba canji, 'yar yadda muke mu muna nan akan yadda muke, babu ci gaba, ba sauyawa. Kullum idan ya da ya sani da daddare tuwo kawai zai samu a gidan nan. Kullum idan ya da ya san kawai da riga da zani zai shigo ya ganki. Kullum idan ya ta haba baiwar Allah, babu tajdidi. Rayuwa tana son me? Canji. Ɗan adam bi ɗabi'a yana son ya ga yau abin da bai saba gani ba ya gan shi. Abinci ki zamanto me? Duba canjin abinci, me zaki ya ɗan zamanto ko so ɗaya ne a wata na musamman. Wace sutura zaki sa ya zamanto ta musamman ce ko yaya? Wani abu zaki wanda yake na musamman? Gadonki yana nan a ɓangaren gabas tunda su anti da gwaggwa suka zo suka kafa miki yana nan, kin haifi Abubakar, kin haifi Khalifa, kin haifi Aisha, duk yana nan shekara 5, shekara 10 ba canji. Ko me yake da ya rufe ido ɗakin nan a yanda yake haka yake hango shi da matsala. Wata rana ki ɗan canja abu kaza ki da shi guri kaza, wata ran ki ɗan siyo ɗan abu kaza ki ɗan maƙala abin da bai zata ba. Wata rana ki ɗan yi wani ɗan sakakken ɗinki ya ganki ta daban, wata ran wani ɗan sakakken kwano, amma kullun jiya yau jiya yau, a ina tabbatar miki akwai matsala. Rayuwa ba za ta zamanto kamar juyawar hannun agogo ba. A je a dawo, a je a dawo, ɗaya tana nan a ɗaya, biyu tana nan a biyu, uku tana nan a biyu, babu ci gaba. Ana buƙatar mace ta zamanto wayayya mai tafiya da zamani. Duk abin da ya shigo na yayi da mata suke yi wanda bai kaucewa shari'a ba, kuma kika fahimci mijinki yana da ra'ayin wannan abin, ke ce halalinsa. ‘Yar kwalliya ce, a'a ɗinki ne, a'a wani nau'i ne na sutura, a'a wani nau'i ne na abinci, wani nau'i ne na lemo, wani nau'i ne na waye, wani nau'i ne na ƙunshi da ado da miye, ke ma ki yi yanda zai je ya tsinkaya a titi yana rintsa ido ya dawo gida, ya zo ya gani a cikin gidansa ya ga halalinsa, ki samu ladanki. Don haka ki kasance mace wadda take mai karɓar zamani idan ya zo da abin da bai ci karo da shari'a ba.